A yayin da jiki da ƙwaƙwalwa suka kamu da kasala sakamakon aiki, karatu, bincike, dogon nazari ko al'amura na yau da kullum. Hakika muna buƙatar sinadarin da zai dawo da mu hayyacinmu.
Garizoli Cafe, manya ku sha. Garizoli Cafe, yara kuma ku sha. Nawa ne naki ne, kowa zai iya sha. Namu ne, naku ne, abinmu ne mu sha. Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, ni sai Rizoli Cafe. Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, sirrina ne na ɓoye. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala.
Rizoli Cafe shine na ɗaya.
How about a house? A new one? A mansion?
No.
Haba masoyiyata. I get you a car.
I don't want a car. The one I have doesn't have any issues.
The Maldives. Yes, I gotcha.
No.
Uh-uh. Already? Bafi furniture? Really? Let's go.
Why settle for less when you can start your home with Bafi? At Bafi, there are great wedding packages for those who say yes. Visit www.bafihomeng.com or any of our showrooms for amazing deals and offers. Don't trust words, trust Bafi.
Madara ta Rizoli ce madara, idan za ku sha madara, ta yi daban da duk saura, lafiyayyar madara.
Ku yi sauri ku gama saboda kar mu makara ko?
Abba, ni sai na cinye Rizoli Kirima.
Sai kin gama sha?
Ni ma haka Abba. Rizoli Kirima shine makula.
Tabbas zancen naki haka yake, Zainab.
Lallai yau ashe akwai bulalar latti. Maza ku tashi mu tafi ko? Bye bye.
Bye bye.
To ku zo mu tafi.
A sha madara, kowa da kowa.
Menene?
A sha madara, madara Rizoli. A sha madara.
Bye bye.
Kowa da kowa.
A to ko ni man jin ɗauko.
Rizoli Kirima kenan. Domin nishaɗin yara a makaranta.
Yara a sha madara, manya a sha madara, mata ku sha madara. Allura cikin ruwa.
Allura cikin ruwa, allura cikin ruwa, allura cikin ruwa. Mai rabo ka ɗauka.
Ya aka yi? Ko har yanzu abin nan ne bai wuce ba?
Ya wuce bai wuce ba, ya Rajab.
To me yake faruwa?
Korar da kai ma Surayya. Ta kira tsohon mijina ta gaya mashi ban mutu ba.
What? Ta kira Tahir?
Tabbas ta kira shi. Kuma shi ma ya kira ni. Tunda na ji muryar shi gabaki ɗaya hankalina ya tashi. Yana cewa ya yi kewata.
Sai kuma me ya faru?
Na zo ne in baka haƙuri. Ina so in koma ɗakin mijina Tahir.
Amma da cewa kika kina suna.
Wallahi ina son ka, ya Rajab. Tun da ya Tahir ya kira ni, na san ko mun yi aure gangan jikina za ka aura.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da nake gudu yana shirin faruwa. But wallahi ba zan bari ya faru ba.
Ina so in koma wajen Tahir. Ka yafe min, ka amince min.
Ba zan yafe miki ba. Ba zan amince miki ba. Saboda ni ma ɗan adam ne. I have feelings.
Dan Allah ka yi haƙuri. Ba zan iya rayuwa babu Tahir ba. Tahir nake so.
Gabana yana faɗuwa. Ko za mu koma mu faɗa Mama Hauwa don Allah ta tsaye da Zina kar ta dawo yau. Ta bari sai nan da kwana 3 saboda akwai wata matsala da nake son na kawar kafin ta dawo.
Wace matsala ce? Kana jifa a ofis na ce lalle lalle a yi mata tiket a tura mata ta taso yanzu.
Na auri Lidiya wadda ta haifa min Tahir. Wanda kuma a dalilin sa ne na fara samun matsalar zinariya. Ina fargabar abin da zai faru idan har zinariya ta shigo Kano yau ta san na auri Lidiya. Kuma abin da zai baka mamaki, a yanzu ma a ɗakin ta take.
Haba Tahir, kai ma ya za ka yi haka? Ya za a yi ka auri wacce ta haddasa maka rigima da matarka?
Ai a tunanina na zaci cewa zinariya ta mutu. Kuma mahaifiyata ita ce ta umarnin da na aure ta saboda wahalta min da ta yi na asibiti. Yanzu kwata-kwata ban san yadda zan yi ba.
Ni ma ban san yadda za ka yi ba. Amma lalle ka sani, gaya wa Anta Hauwa cewa a tsaye da zinariya kar ta taho yau gaskiya is not an option.
Na san abin da za a yi. Mu je gida, mai dani gida. Mu je kawai.
I hope so.
Ka ji abin da ya faru ko? Tun daga nan ban sake gane komai ba sai farkawan da na yi na ganna a gadon asibiti. Uncle Maina, ba ni da kowa a yanzu. Tabbas ina neman taimakonka. Don Allah, ka bar ni na zauna tare da kai a gidanka. Ka manta da barazanar da Hajiya take yi, don Allah na roƙe ka.
Na'ima, ba zai yi ki zauna ba. Tunda tun yanzu kin ga irin kasafin da ake mana. Inda a ce aure muka yi, kin ga ba wanda ya isa ya zo mana da wani zance makamancin wanda aka yi yanzu. Duk wani zargi ba za a yi shi ba.
To me yasa ba za ka aure ni ba? Ka aure ni mana, ka rufa min asiri, ka taimake ni. Uncle Maina, kar ka manta fa, a baya ka so ni.
Tabbas a baya na so ki. Amma yanzu Na'ima, aure ba zai yi ba. Aure ba zai yi ba ni da ke a yanzu. Na'ima, ki daina wannan magana. Kin san matata ba ta da lafiya. Ni ban taɓa tunanin zan ji wannan kalmar daga gare ki ba a yanzu. Wannan sai ga kamar rashin hankali ne da tunani.
Kai haƙuri, Uncle Maina. Tabbas ban yi tunani ba. Allah ya baka haƙuri.
Kuma Allah ya saka maka da alkhairi da ɗawainiyan da ka yi a kaina. An jima idan an sallame ni zan tafi. Duk yadda rayuwa ta yi da ni, zan ɗauke ta a matsayin ƙaddara. Kuma na san na Allah ba za su ƙare ba irin ka.
Gafata malam, abin da ya kawo ni.
To.
Na zo ne da wata matsala.
To.
Matsala ce ba matsala ba. Amma kusan komai yana da kyau dama a ce mahangar addini ka duba shi. Akwai matata da bata da lafiya, tana asibiti, wanda kusan abin da babu daɗi. An ce ba lalle ne ta tashi ba. To kuma akwai yarinya wanda kusan a gidanmu ta taso, a hannunmu ta taso, amma da aure a tsakanina da ita. To ta samu matsaloli na rayuwa wanda ta dawo gidana da zama. To kowa ya guje ta. Idan na batta kamar yadda kowa ya guje ta, ni ma na guje ta na kore ta, za ta iya shiga rayuwa matsananciya, don a yanzu ma haka Allah ne ya sa ta tsallake rijiya da baya. Za ta iya lalacewa. Tana da aminai 'yan bariki wanda suka dinga tallata mata irin wannan rayuwar. Suka so su cutar da ita. To abin da yake damuna shi ne, idan na aure ta a cikin wannan yanayin domin kare ta daga fadawa rayuwa mara kyau, ni a tunanina na yi daidai. Amma abin da nake gani kamar rashin yin daidai din shine a ce matata tana kwance a asibiti kuma in ce na je na yi aure. To sai nake ganin kamar ita ban yi mata halarci ba. Shine na zo neman ilimi, in yi auren nan ne ko kuma in yi haƙuri.
Haka ne. To, ka san Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ya halicce mu, akwai inda a cikin Alkur'ani yake cewa a yuridillahu an yukhaffifa ankum wa khuliqal insana dha'ifan. Allah yana nufin a komai ya mana rangwame saboda ya halicce mu da rauni. Sannan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce inna Allaha tajawaza li an ummatil khada'a wan nisyana wa mastukruhu alaihi. Allah ya kau da kai, baya rubuta laifin abu uku ga al'umma ta, inji Annabi alaihi salam: kuskure, mantuwa da abin da aka tilasta mutum. Saboda haka imanin kansa ba abin da ya fi shi muhimmanci a musulunci. Dan an tambayi Annabi me musulunci, ya ce imani, sallah, zakka, azumi, hajji. Ba za ka sa imani a sama ba dan ba zai hau ba. Shine farko. To amma duk da girman imanin nan da ƙarfinsa, idan larura ta zo ana aje shi gefe. An zo ana yaƙi, ma'aiki yana cikin rundunar yaƙin sallallahu alaihi wasallama, sai kafirai suka kashe wani sahabi. Sai aka ringa cewa Allah ya taimake shi, ya yi shahada. Sai Annabi ya ce bai ba. Ya ce na gan shi a wuta saboda wando ya sata ya ɓoye. Lokacin da aka manzo Allah ya hijira sallallahu alaihi wasallama, da sahabbai suka biyo shi Madina, mutanen Madina sun wa baƙi masu zuwa karamci. Wani ma har matarsa zai jera matansa ya ce zaɓi ɗaya ka zaɓa, ya sake ta ya ce je ka aura, ya raba kantinsa ko gonarsa ya baka rabi. To sai mutanen Makka, ka san ɗan adam da dukiya, kai wane wane matar wane ya aure wane kuma an bashi kanti, kai mu ma mai hijiras. Sai suka cika Madina. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa, faman kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wa man kana hijratuhu lidunya yusibaha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Saboda haka mutane sahabbai sun zo wucewa ƙofar gidan Musailama, har sun wuce ya ce a kira su, ku ce kun yarda ni ma annabi ne kamar yadda Muhammadu annabi ne. Suka shiru. Ya ce in fa ba a faɗa ba fa matsala ce. Sai ɗayan ya ce na tabbata kai annabi ne. A sai ce ni ba zan faɗa ba, ko me za a yi. Aka bankare shi, aka yanka shi, aka tura shi cikin tsohuwar rijiya. Ɗayan yana gani. Saura kai. Ya ce na yadda kai annabi ne kamar yadda aka turo Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai aka ce ita tafiyarka. Sai ya koma.
Sai je ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ya ce shi ya yi shahada, kai kana kan imaninka, ai ba yadda kai ba. Musulunci ba wayo. Saboda haka auren nan da za ka yi halal ne saboda niyyarka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk matansa da aka yi ta kai kawo 11 ne, 9 ne, 12 ne, waye, duka gaba ɗaya mace ɗaya ce ya aure ta ba dan tausayi ba, Aisha. Duka sauran dan su tabbata a musulunci ko dan danginsu sun tsane ta saboda ta musulunta ko dan ba ta da gata, ya haƙura ya aure su dan ya musu gata. Saboda haka ba ka da matsala.
Na gode ma.
Ƙwarai kuwa.
Na gode.
Allah ya rufe asiri.
Na gode.
Eh. Na'am.
Na tunanin ma waccan tana kwance ba lafiya. Ai da larura ciwo kenan. Da rai ai ba su da wata alaƙa.
Gaskiya ne.
Ba su da alaƙa.
Babu.
Mai lafiya yana iya mutu.
Gaskiya.
Mara lafiya sai kuma ya miƙe.
Majiyaci ma zai iya miƙewa. Wannan gaskiya ne.
Saboda haka yin aurenka ba zai sa waccan ta mutu ba.
Saboda haka baka da laifi, wannan aure da za ka yi halal ne a musulunci. Saboda niyyarka. Eh. Allah ya rufe asiri. Amin da annabi. Amin amin.
Yawwa, na ɗan yi wani ɗan dogon nazari. Abin da kika faɗa gaskiya ne. Ina ganin kawai ku je can Kaduna. Ita ma mama za ta ji daɗi. Na yi wa driver na na ofis magana, yanzu zai zo, ki shirya sai ya ɗauke ku ya kai ku.
Yanzu kuma? Ai kamar rana ta yi yanzu, kuma fa ban siyi komai ba na tsaraba.
Nan da Kaduna ne za a ce rana ta yi? Zan ba ki kuɗi, idan kuka shiga Kaduna kafin ku ƙarasa gurinta sai ki sai duk abin da za ki saya ki shiga da shi.
Gaskiya ni dai da dai ka bari sai gobe.
Saboda na bai ki tafi shine za ki ce min sai gobe? In dai ba ku tafi yau ba sai dai a haƙura gaba ɗaya.
Allah ya baka haƙuri. Bari in shiga mu shirya da sauri. A Tahiru, Tahir, ku zo mu shirya.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Sannu da zuwa.
Yawwa. Ina Zubaida take?
Ta je salon ita da Sanadiya.
Ok. To ke mai ke har yanzu baki tafi ba?
Na san na yi maka laifi. Ban kyauta maka ba kuma ban kyauta wa Zubaida ba. Amma wallahi na yi nadama. Ina roƙonka yanzu ka yafe min. Ka maida ni ɗakina. Na tafka babban kuskure, ka yi haƙuri. Na zaci ba za ka sake ayuwa ba ne ba. Kuma ni kaina na san na shiga hurumin Ubangiji. Kuma maganar neman saki, mitin muka yi ni da Zubaida, amma dai kawai a bar kaza cikin gashinta. Bayan na bar gidanka na yi tunanin zan samu wanda ya fi ka. Ashe kallon kitse nake wa rogo. Don Allah ka yi haƙuri, Hadi.
Balaraba. Daga baya kenan. Ke ce za ki nadama in yadda? Ke ɗin? Ke? Ki nadama in yadda? Kina ji duk ban san me kika dinga uwar gidana ba ne? Zubaida? Habaici, zage-zage, cin mutunci, ba wanda ban sani ba. Har kina faɗa mata cewa wai duk namiji da yau uwar gidansa kishiya to ta rage shi da wani abu ne ko kuma ma ya daina son ta gaba ɗaya. Ba ya gaya miki haka? Ina so ki sani shi ƙarin aure yana zuwa ne ba wai sai ma'aurata ko sun daina jin daɗin zama ko sun daina son juna ba ne. Akwai larura, akwai tafiya, akwai ciwo, duka irin wannan abubuwa suna sawa a buƙaci ƙarin yin aure. Kuma tun da ke ga Allah Ubangiji shi ya halasta, ba yadda za ya zama naƙasu ga matar farko ko ta biyu ba. Let me tell you, ina son matata uwar gidana. Matata ta farko ba ina ƙinta ba ne har na auro ki. Kuma ba ta rage ni da komai ba, so no this and no peace.
Shikenan, na yadda na amince, kuma wallahi zan bi umarninka. Idan har ka dawo da ni ɗakina, na yi alƙawarin zan canja halayena. Da na bar gidanka na sha wahala. Na gane hangen dala ba shiga birni ba ne ba. Ka yi haƙuri, Hadi. Zan tafi tun da ka dawo. Zan shiga in yi sallah sai in wuce.
Mu ake zance mun shilla duniya. Annur Islami maganin cuta daga Allah kunjiya. Annur Islami Dakta Ibrahim ne ɗan Najeriya. Annur Islami masanin laƙani daga tushe, sannadi na sadama ta
Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Bayan halartar bita a ƙasashe da dama irin ƙasar India, ƙasar Uganda da ƙasar Gambia, na samu halartar wannan bita kuma na dawo wa da al'umma ta tsaraba akan matsalar da ke damunsu da ta shafi hepatitis B. Wannan cuta a yanzu tana yaɗuwa kamar wutar daji a cikin mutane. Shi yasa masana ilimin kimiyya na magungunan gargajiya suka haɗa bita, wanda ni ma na samu halartar wannan bita na kuma ƙara zurfafa ilimi akan wannan cuta. Saboda haka mun fitar da maganin da muke kira Hepacure, wanda ake amfani da shi sati 3, in yayi tsayi wata 1, ana rabuwa da matsalar hepatitis B da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Tare da inganta maganinmu na Kilinza, wato shakundum, maganin da duniya ta bashi kyautar girmamawa saboda yanda yake warkar da mutane, maganin da ke magance dukkanin wata larura ta al'aura ga namiji da kuma mace, musamman ga waɗanda suka samu kansu a yanayi na biya wa kai buƙata, hakan ya haifar musu da cututtuka. Ga maza wasu yana sa su matsala na rashin aihuwa, ga mata yana haddasa musu cututtuka da yawa irin ƙaiƙayi da kuma jin zafi lokacin sunna da kuma fitar farin ruwa da dai sauran abubuwa na al'aura, cututtukan da ke damun mutane na yau da kullum. Maganinmu na Kilinza bai da na biyu har yanzu. Magani ne da ke ci gaba da samun tagomashi a faɗin duniya. Babban ofishinmu yana nan a cikin birnin Kano. Muna da ofis a Lagos, Abuja, Yola, Daura, Funtuwa, Jalingo, birnin Minna, sai sabon ofis ɗinmu da ke birnin Katsina da kuma Maiduguri. A ƙasar Nijar muna nan a Niamey, Maradi, Agadas, Difa, Tawa, Arlit.
A ƙasar Ghana muna nan a Accra da birnin Kumasi, sai ƙasar Cote d'Ivoire muna nan a birnin Abidjan, sai ƙasar Libya muna birnin Tripoli, sai kuma ƙasar Benin muna nan a birnin Kwatano. Kamar kuma muna nan a Douala da kuma birnin Ngaoundéré, sai ƙasar Chadi muna nan a cikin birnin N'Djamena. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a birnin Makka.
Ba mu tsaya iya magance waɗannan matsaloli ba, muna magance matsala na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na hawan jini, ko na ciwon suga, ko matsala na sikila, magungunan ƙarin mahaifa da kuma sauran cututtukan da ke damun mutane. Duk wanda ke da wata matsala ko larura ko cuta, ka zo ka same mu ko kai mana magana ta lambobin da muke badawa. Duk ƙanƙantar abin da ka siya a gurinmu, cikin hanzari za mu iya aika maka maganin ko ina kake a faɗin duniya.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Kuma karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma akwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san Sai Dahir Kori.
Mutanen Kano ta Dabo. Dan mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Kabawa 'yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori. Allura cikin ruwa, allura cikin ruwa.
Na'imatu, ki haƙuri. A yau na yi miki laifi, na yi ba daidai ba. Duk da wannan hali da kike ciki na rashin lafiya, a yau an ɗaura min aure. An ɗaura min aure da Na'ima. Na yi miki kishiya. Na'imatu, ki yafe mu. Ina neman gafararki. Allah shi ne shaida. Ceton Na'ima na sake yi. Ta wata fuskar sai nake ganin kamar na ci amanar soyayya. Amma shi da abin da za ka yi saboda Allah, insha Allah ba za ka faɗi ba. Ina roƙon ladan da zan samu na wannan abu da na yi, Allah ki ma ya baki wannan lada.
Na gode da ɗaukin da ka kamin cikin rayuwata a lokacin da kowa ya juya min baya. A lokacin da bani da wani mamora a tattare da ni. Tabbas kai cikakken masoyi ne, Uncle Maina.
Ba komai, Na'ima. Amma akwai wani abu da nake so sanar da ke.
Ina jin ka, mijina.
Ina so za ki haƙuri ki bani lokaci kaɗan har sai na ga abin da ya faru da matata Na'imatu kafin ki samu kaina. Aure dai an riga an ɗaura, amma za ki haƙuri, ba zan iya shiga ɗakin ki ba har sai ɗan wani lokaci.
Ai ba komai, wannan ba wani matsala ba ne. Zan taya ka jinyanta, kuma zan taya ka roƙon Allah, Allah ya bata lafiya. Ka taya ni murna. Yau na kira Umma kuma ta ɗauki wayata.
Ah, masha Allah. Alhamdulillah. Allah ya ƙaro daidaito tsakaninmu da iyayenmu.
Ba ka buƙatan yi min godiya, domin kai ne kake bi na bashin kyautatawa.
Hello? Lafiya? Ina zuwa. An kira ni asibiti ne, ina zuwa. Ina zuwa. Na'ima, Na'ima ta.
Na'am, mijina.
No. Doctor.
Congratulations. Yau dai mun ga abin mamaki. Tabbas Allah ne kaɗai mai cikakken iko. Yau ikon Allah ya ƙaryata bincikenmu da kuma gwaje-gwajenmu. Ta samu sauƙi kuma ta dawo hayyacinta awa 2 da suka wuce. Mun yi mamakin samun sauƙinta, amma duk da haka sai da muka sake yi mata gwaji. Abin mamaki, mun nemi ciwon nata gaba ɗaya mun rasa.
Ah, doctor. Doctor. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Wannan lamari ai ba kai kaɗai kake da murna ba. Mu kanmu wannan abin sai mun ajiye shi a cikin rekod ɗinmu na asibitin nan. Allah abun godiya.
Allah, kai ne Allah. Na san kai ne kai wannan, ba mutum ba. Alhamdulillah.
Congratulations once again.
No.
Congratulations. Zan je in dawo, a gobe za a sallame kuma insha Allah.
To na gode.
Ba damuwa.
Sannan ina zuwa. Ina zuwa.
Hello? To madalla, eh, alhamdulillah wallahi, eh. Eh, wallahi haka yake, eh. To, to, to ba damuwa. To madalla, to madalla, yau, aha. Ya isa. To alhamdulillah, muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya. Wannan baiwar Allah Hajiya Na'imatu da muke tai mata sauka Alƙur'ani, muke tai mata addu'o'i, to Allah ya ba ta lafiya. Kun ga an nemi cuta an rasa ta, babu ita. Ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Wannan shine yake nuna Alƙur'ani mai girma waraka ne. Ba abin da ya kai Alƙur'ani, duk cutar da aka karanta Alƙur'ani sai Allah ya ba da lafiya. Saboda haka Alƙur'ani waraka ne. Kuma wannan shi yake ƙara nuna muhimmancin taimako. Kun ga mu bata ma san mu ne mata wannan addu'a ba, amma saboda taimakon da take mana, mu ko muka ji wannan labari ba ta da lafiya, mu ma muka ɗauki gaɓarar sauke mata Alƙur'ani a kullum. Saboda haka mun gode wa Allah da ya kawo wannan warakar. To likitoci sun ce nan da kwana 40 zuwa 50 za ta rasu. Mu kuma mun faɗa wa Allah, Allah kuma ya karɓi addu'ar mu. Gashi yanzu ba cuta, an neme ta an rasa. Wannan shine yake nuna muhimmancin addu'a da sauka Alƙur'ani a koda yaushe. To mu yi wa Annabi salati 10. Hajiya Na'imatu, Allah ya ƙara mata lafiya. Sauran marasa lafiya na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya.
Mu da muke da lafiya, Allah ka inganta tamu lafiyar. Fatiha da salatul fati. Ma'ana sirrul fatiha. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Fatiha.
Doctor, doctor, akwai matsala.
Ya aka yi?
Da Allah ba na so ka sallame mu gobe.
Lafiya? Me yasa?
Akwai matsala.
Me ya faru to?
Ka san lokacin da muka zo asibiti bayan gwaje-gwajen da aka yi ka ce in mutu ba za ta tashi ba. To akwai abubuwan da suka faru suna da tsayin labarin. To kuma sai na je na yi aure. A zuwa goben da ka ce idan muka je gida ta je ta samu wannan labarin, ban san abin da zai faru ba. Ciwon ta zai iya tashi.
Gaskiya ne.
To shine nake so don Allah da Annabi ka ɗan bani kwana 2 in kawo da wannan matsalar da take gabana. In so sai na zo sai a sallame mu.
Okay, kar ka damu. I will take care of that.
To na gode.
Ba damuwa insha Allah.
Bye bye, Daddy.
It's okay. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye ni.
To, mu mun shirya.
It's okay. Allah ya kiyaye. It's already there. Ina jiran ku.
To ba matsala. Ce.
Allah ya kiyaye.
Amin.
Ku gaishe ta.
Za ta je. Gashi nan mun iso Kano. Yanzu jirgin mu yayi arriving.
Kano? Alhamdulillah, masha Allah. To ai da kin faɗa min lokacin da za ku taso da a airport za ki same ni. Ha to jira ni kawai yanzu dole sai kin jira na zo na ɗauke ki.
No, kar ka damu. Already mama ta sa driver ya zo yana jira na. Kuma gida zan zo wurin ka straight, ga nan zuwa.
To shikenan sai kin ƙara so marhabun. To ko ma waje zan je in tsaya ne.
Ni ma I can't wait to see you, mighty.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Kin dawo?
Na dawo. Ina Balaraba?
Ta ce min da za ta yi sallah, ban ji mu tafi na ta dai tafi tun ɗazu.
Ta gaida gida, dama can ni ba san zuwanta nake ba. Ta je can ta karata ta yi ƙararren aure.
Zubaida, Balaraba ta gane kuskurenta. Kuma ta bani haƙuri, ta nemi in da ita. Kuma zan da ita.
Ya za mu dinga tafka muna warwara? Balaraba kuma? Gaskiya ba zan amince ba, yarinyar da ba ta da kunya ba ta da tarbiyya? Gaskiya ni ban yadda ba. Ba zai yiwu ba.
A Zubaida, ba fa yadda ke nake nema fa. Kawai dai ina gaya miki da ke sani dan kake ga kawai an shigo da ita. Shine ce kawai yana da kyau in gaya miki dan ki sani. Saboda na riga na yanke hukunci za ta dawo kuma za ta dawo bi iznillah.
Ni kuma a matsayina na uwar gida ban lamunta ba kuma ban amince ba.
Uwar gida ai ba mai gida ba ce ko? Tabbas Balaraba za ta dawo ɗakinta. Ko ki haƙuri ko kuma ki ta ganin abin da zai bakanta miki rai. Ni ce wa laifi kuma ta nemi afuwa kuma na yafe mata. Kuma saboda mai ta canja halayenta.
Ai ba a yaban ɗan gudu sai ya girma da yatsunsa 10 reras. Aure ban yadda ba, ban lamunta ba. Idan har za ta dawo to ni ba zan zauna ba.
Yanzu ni Zubaida za ta yi wa haka? Hadi ya min faɗa na ɗauka. Ita kuma ta ce sam ba ta yadda a dawo da ni ɗakina ba? Ashe duk haɗin kan da muka yi bayan dawo wannan Ima, ashe ƙarya ne, ba ƙaunata take ba? Ɗakin aure na fa nake son dawo. Amma ta ce ba ta yadda ba. Shikenan, ba komai. Na san ta yadda zan ɓullo wa al'amarin. Yawwa! Lokacin da ake zaman daɗi, ita ma ai ta saki baki ta faɗa min wani sirri na Hadi. Ta ce yana ɓoyewa kuma ba wanda ya sani. Hasali ma ta ce ka in faɗa wa kowa saboda idan ya ji zai iya rabuwa da ita ko kuma mutuncinta zai zube. Yanzu ni ma zan yi amfani da wannan damar na fasa ƙwai. In ya so ita Hadin ya sake ta, ta fita ta bar min gidan. Muguwa kawai. Ka. O ni Balaraba, ina so na. Kai Balaraba, lallai tanadin zance zai miki rana. Ni Balaraba, na tanadi zance zai min rana. Au, hakan da duma fa nake, astaghfirullah.
Na'ima, dama na aure ki ne saboda wasu dalilai guda biyu. Na farko shi ne saboda matata likita ya ce mutuwa za ta yi. Kin riga kin sani tana koma. Na biyu kuma ba na so ki shiga duniya ki lalace saboda dalilin korar da Hajiya ta miki. To a yanzu Na'imatu ta tashi, Allah ya tashi kafaɗanta. Wanda ke damuna shi ne ban san da wani ido zan kalle ta ba idan har ta san cewa lokacin da take jinya na yi aure. Saboda irin ƙaunar da ta nuna min da soyayya da take min.
Haka ne. Gaskiya ni ma na san ba za ta ji daɗi ba.
Saboda haka na zo ne domin baki haƙuri. Dole za mu haƙuri wa juna, za mu rabu. Saboda matata ba zan iya haɗa ido da ita ba idan ta gane cewa na aure ki. Ki haƙuri.
A'a Uncle Maina, don Allah kar ka yi min haka. Kar ka sake ni. Kai haƙuri don Allah mu ci gaba da zama tare. Idan ka sake ni yanzu ban san ina zan tunkara ba. Don Allah kai haƙuri.
Na'ima, wannan shine the most difficult decision da na taɓa ɗauka a rayuwata. Wallahi kunyan Na'imatu ne nake ji. Ban san da wani ido zan kalle ta ba.
Ya jikin naki?
Jiki alhamdulillah.
Masha Allah, Allah ya ƙara sauƙi.
Amin. Lafiya?
Na yi miki laifi ne.
Wane irin laifi?
Bayan likitoci sun tabbatar da ba za ki tashi ba, rayuwata ta shiga matsala. Na rasa komai. Kuma Hajiya ta kore ni daga gidanta. Ƙawaye sun fara bani shawara in shiga duniya.
Domin ceto rayuwata daga haɗari, mijinki Maina ya aure ni.
Doctor! Doctor! Nurse! Ke Na'ima, me haka? Eh? Menene haka? A wani dalili za ki je har asibiti? Ki je ki samu Na'imatu. Kin san halin da take ciki. Kika je kika gaya mata wai ni na aure ki. Oh, ai yanzu na gane manufarki. Wato so kike yi ta mutu in zauna da ke daga ni sai ke. To wallahi ba zai yiwu ba. Ina so ki sani duk duniya babu wanda ba zan iya rabuwa da shi ba akan Na'imatu matata. Saboda haka ki je na.
Da Allah nurse ka ɗan ba mu wuri.
Allah ya sauke. Congratulations.
Na gode sai.
Na ji labarin yadda ta sadaukar da dukiyanta saboda ta yi jihadi. Kuma ta faɗa min dalilin da ya sa ta aure ka. Duk macen da za ta sadaukar da dukiyanta domin ta samu wa mahaifinta rahama daga Ubangiji, to tabbas wannan matar abokiyar zama ce. Kuma ta tabbata mace ce ta gari. Maina, baka yaudare ni ba, baka ci amana ta ba. Yanzu ma na sake alfahari da kai. Domin ta tabbata mijina mutumin kirki ne. Ina so mu ci gaba da zama da ita har abada. Kuma ina fata mu zame maka mata na gari har abada.
So saboda Allah nake maka domin Allah. Zaman lumana da daɗi ka zama zare na ni allura.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda al'umma suka sani, sunana Dr. Shuwa, shugaban bincike da kuma sarrafa magungunan gargajiya, kuma hakimin sarkin maganin ƙasar Hausa gaba ɗaya. A yau zan muku bayani akan larurorin da suka addabi al'umma a wannan zamani. Za mu fara da jinnul ashik. Jinnul ashik wani aljani ne wanda muke kiransa a Hausance aljanin soyayya, wanda yake addabar mata a wannan zamani. Za a ga mace tana yawan ciwon kai ɓari ɗaya, ko yawan faɗuwar gaba, ko kuma ta ringa jin haushin mijinta babu gaira babu dalili. Wannan duk sharri ne na jinnul ashik. Sannan iya sanya yawan mace-macen aure. Sannan yana sanya lalacewar kasuwanci. Sannan zan muku bayani akan matsalolin sanyin mara wanda muke kira da gonorrhea. Shi wannan sanyin mara iya sanya matsaloli kamar haka: yawan fita fitsari, fitan farin ruwa, jin zafi lokacin kwanciya da kuma rikicin al'ada ga mata. Kuma yana iya sanya musu rashin haihuwa saboda iya sanya musu matsaloli cikin mahaifarsu. Duk mai fama da matsala ta rashin haihuwa a wannan cibiya tamu, da izinin Allah zai samu ingantaccen magani kuma zai rabu da dukkanin wata matsala insha Allah. A maganinmu na gargajiya, yadda muke gano rashin lafiya ya bambanta da na zamani. Muna fahimtar rashin lafiya ne ta jiki da kuma rai da tunani da kuma kurwa da haki. Ta bayanin mutum muna iya fuskantar yanayin matsalarsa, sannan mu bashi magani, sannan kuma muna iya gwada shi da kayan gwajinmu da muke da su domin mu tabbatar da yanayin matsalarsa. Muna da ofisoshi a jamhuriyar Nijar, muna da shi a nan Najeriya. A jamhuriyar Nijar muna da babban ofis ɗinmu a cikin birnin Niamey, a nan Yantala kusa da gidan Hama Amadu jikin kasuwar Haftagi. A nan Najeriya kuma muna da babban ofis ɗinmu a cikin birnin Kano, a nan kan titin Zoo Road, jikin Taj Bank da Zenith Bank, Musa Baba Plaza, ofis mai namba 5 a saman Pizza Hut. In mai buƙatar magani, da izinin Allah a duk inda yake a faɗin duniya za mu iya aika masa magani cikin awa 24 insha Allah. Allah ya ba kowa lafiya, Allah ya sa mu sanadiyar warkewar al'umma baki.
Wai wannan damuwan nan mene yaya Hana?
Da kuɗin mu a hannu, amma a ce mahallin zama mun kasa samun wanda ya dace?
To ai wannan laifinki ne da baki bi hanyar da ya dace ba tun farko.
Me zaki yi?
Hello? Mai gida, muna buƙatar ka yanzun nan.
Babuwa maka yi?
Wow! Duk wani mafarkin
Akan muhalli.
Ga sana gan shi a zahiri. A ina wannan suke?
Wannan Salis Homes kenan. Mu ne Salis Ventilated Homes Limited, kamfani ɗaya tilo da ya mai da hankali wajen kawo kyakkyawan canji a harkar gidaje da kuma tsarin unguwanni don magance wa kwastomominmu duk wata matsala da shafi muhalli da kuma gidajen zama. A Salis Ventilated Homes mun yarda da zamanantar da gininmu, wato zuwa sabbin tsari masu ɗauke da kyakkyawan yanayi da kuma inganci. Muna fatan sabunta ƙirƙira ta fuskar ƙarko da kuma kyau a kasuwar gine-ginen unguwanninmu da kuma gidaje a Najeriya. Muna aiki tuƙuru domin tabbatar da mafarkin kwastomominmu na mallakan ƙayataccen gidajen zama na gaskiya da haɗakar ƙwararru gogaggu masu ra'ayin ƙirƙira na yau daban na kuma gobe daban duk a ɓangaren muhalli. Ku tuntuɓe mu domin samun cikakken ƙarin bayani akan ayyukanmu da kuma yadda za mu taimaka ka mallaki gida burinka. Mun gode da zaɓen Salis Ventilated Homes Limited a gine-ginenku na gaba. Salis
Ventilated Homes Limited.
Gidanka aljannar duniyarka.
Allura cikin ruwa, allura cikin ruwa.
Barka da zuwa Zi matatti. Sanda zuwa zinariya hasken idona. Maraba da dawowa matar farko, matar rufin asiri. Hakika na yi kewarki. Na yi baƙin ciki rabuwar mu na wannan dogon lokaci. You are welcome back into my life.
Mighty, haƙiƙa ni ma na yi kewar mijina, abokina, habibina kuma sahibina. Ban so rabo da kai ba. Zuciya ta wahala. Gangar jiki ta sha fama. Kai haƙuri. Wa zai ƙi masoyi? Wa zai ƙi mai son ka da gaskiya? Tabbas ce, na yi maka laifi, kuma ina neman ka yafe min. Babe, na tafi na barka, wanda laifi ne babba. Ka yafe min.
Dakata zinariya, ai not da laifi. Ni ne mai babban laifi. Na miki laifuka da yawa. Amma zan so ki bani 15 minutes. In ɗan je ne wanka in ɗan yi miki kwalliya. Na san cewar idan har na yi ado, to duk wani laifi na manta kike da shi. Ban so a ce kin iso kin same ni ban yi wanka na shirya ba. Na tsaya ne ina ta gyare-gyaren gida saboda zuwanki. Amma ya kin san ya za a yi? To bari in je in ɗan zuba.
Alhamdulillah.
Al'amari babba kai ne, abinda duk zama so ne, murmushi in kai kyau ne. Ka sace zuciyata, kana kai min gata, mata neman sirata, ka ce in je in huta. Ga mijina mai tsafta, mai halin girma na sarauta, zama da kai san babu wahalta, cikin mazaje ka ciri tuta, mai adalci da nagarta, fushin ka shi ke sa ni ɗimauta, mai haƙuri shi ke dafa dutse.
So saboda Allah nake miki domin Allah. Zaman lumana da daɗi za zama zare ke ko allura.
Kai baby, guess what? Ai ko in faɗa maka tafiya bai yiwu ba. Wai muna tafiya muka aka mana waya wai bandit sun tara. Tahir! Ku shigo mana da kayan, driver ɗin ya kama muku mana ku fito da kayan sai ku kawo ciki. Kana ji baby? Wai bandit sun tara hanya. Shi sa mu ma muka juyo.
Ha? Ke? Me haka, waye fitilwan? Me haka ne? Waye fitilwan ne?
Ga ta nan, ga ta nan a gaban ka mijina. Ko dai baka ganin ta, ni kaɗai nake ganin ta.
Wannan wani irin hauka ne? Zinariya ce fitalwa?
Wata zinariya?
Mutuwa? Shi ne ta dawo a fatalwa domin ta hana ni zama da mijina?
Ke Lela, shut up. Zinariya bata mutu ba, ba mutuwa ta ba. Tafiya ta kuma ta dawo gidan mijinta ne. Matata ce har yanzu.
Na shiga uku. Yanzu Tahir, dama ana mutuwa a dawo? Ko kuma ana ƙarya da mutuwa ne? I'm confused!
Tahir, I'm equally confused. Me Lydia take yi a gidana? Kuma na ji tana kiran ka mijinta, how? Tahir, magana nike yi. I need an answer, kaina ya kulle. Dan Allah kai min explaining, please.
Idan shi ba zai iya faɗa miki ba, to ni zan iya. Tahir mijina ne a yanzu. Mun yi auren sunna da shi, auren da shari'a ta yarda da shi. Gida kuma a yanzu gidana ne, gidan aurena ne, kuma gidan yarana ne. Kin gani? A yanzu haka ma ina da wani ciki wata 3. So, this is the reality.
Tahir, da gaske ne abin da take faɗa? Ka auri Lidiya bayan bana nan?
Zinariya, haka ne. A lokacin da aka tabbatar min da mutuwarki, tabbas mun yi aure da ita domin ta ci gaba da riƙe sa Tayar. Amma ina son
It's enough, enough, enough. Na fahimta. I clearly understand.
Babu inda za ki je, Zinariya. I need you here. Ki tsaya mu fahimci juna.
Babu wata sauran fahimta a tsakanin mu, Tahir. Na yadda na amince. I don't belong here anymore. I'm done.
Zina. Zina.
Tahir, ina kuke ne? Ku shigo min da akwatuna na. Mu kam dai ai zama daram. Wai me naƙuda ta samu katifa.
Na ga ba kya son cin abinci, ko abinci na ne bai daɗi?
Ni na isa in ce abincin antina ba daɗi? Ai tsabar daɗin abincin ki Allah Allah nake na fita daga girki saboda ki karɓa.
To ni dai ba za a ce na iya cefane ba kenan.
Ka iya cefane, amma baka kai ƙanwata iya gyara gida ba.
Haka kuma baka kai antina iya sarrafa girki ba.
Oh, so haɗe mun kai za ku yi kenan.
A mu mun isa.
To akwai abin da dama nake so mu tattauna da ku. Allah ya haɗa ni da ku. Tunda muka zauna farin ciki na ya dawo. Ba abin da zan ce wa Allah sai godiya. Kuma akwai abubuwa da yawa da maza wasu ba su cika yi ba wanda yana da muhimmanci a zamantakewa. Wato abin da ake kira empowering ɗin mata. Ko da kana da shi, su ma matanka in kana da shi ka buɗa musu su tsaya da ƙafarsu. Maza da yawa sukan ga hakan kamar ko zai jawo raini ko kuma kafaɗa da kafaɗa, to duk wannan ba shi ba ne. Idan ka taimaka wa matarka ta tsaya da ƙafarta, ko da a ce ranar da baka nan ne, za ta iya taimakon 'ya'yan da ka bari. Ba magana ne na gado ba, tunda shi gado kusan malamai ma sun ce me mamacin kusan da gaba ɗaya yake tafiya, ƙone shi ake yi, ɗan burbuɗin gefen ne In Allah ya sa shi ne ka tsinta a gado yake zama wani abu. Saboda haka yana da kyau matanka ka taimake su ma su tsaya da kanka in Allah ya baka. Akwai da baki da lafiya na sai wani kamfani, sannan kuma akwai wancan kamfanin na da wanda kika san shi. To kuma yanzu Allah ya ƙara buɗe wasu abubuwa. To shine nake so in ba ku ke wannan kamfanin na shinkafa, sai kuma akwai ɗaya kamfanin zan ba ku wannan. To, ya ce babba gana yake. Sai ke ma da ma'aikatan ciki komai ya sama naki. Na'ima, wannan naki ne shi ma kamfanin ki ne, Alak Malak na baki.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka fa haka.
Amin, amin.
Gaskiya da duk mazaje irin ka ne, da mata za su samu sauƙin rayuwa sosai. Saboda ko bayan baran mazajen su za su iya tsaya da ƙafafunsu.
Allah Ubangiji ci gaba da taimako.
Amin.
Allahu Akbar.
Menene?
Wannan ai kamfani na ne da na sadaukar da shi ga Baitul Mali.
Da gaske?
Wallahi shi ne.
Ƙwarai kuwa. Lalle Allah mai hikima. Kin san ni lokacin da ita Na'imatu take kwance a asibiti, akwai an yi min tallan kamfani tunda wasu abubuwan sun mun yawa. Na tuna representative da aka siya. Ban ma san shi ne kamfanin naki ba. Allah mai hikima. Allah azima. Dama Allah ya ce idan har kai abu saboda shi, sadaka ne, kyauta ne, sadaukarwa ce, in dai har ka yi da kyakkyawan niyya saboda shi, to insha Allah sai ya dawo maka da shi, ya riɓanya maka.
Allah yakan hana abu saboda yawa ɗan adam iyaka ta imaninsa. Kamar yadda Allah ya faɗa ya ce wala tabasur kullul basdi, kar ka ɗau abin da kake da shi ka cokan ka bayar, amma sai ya dai Ali Allah ya yarda da shi. Ya je ya noman alkama, an ba shi alkama ya kawo gida an gyara an yi abinci, wani ya zo ya faɗi matsala gagaruma ya ce a bashi.
Gaba ɗaya.
Eh, aka raba, dama raba abin aka biyu. An ɗauko rabin za a kuma ɗorawa a tukunya, wani ya zo ya faɗi matsalar da tafi waccan. Ya ce a bashi. Aka bashi, ‘ya'yansa suka ci gaba da kuka na yunwa. Yana fitowa ƙofar gida sai ya ga mutum da raƙumi. Ya ce da Allah taimako na za ka yi, raƙumin nan aka turo ni aka ce in ya yi fan 100 in siyar, in bai ba in koma da shi gida. To komawa za ta yi min wahala. A aje min shi da Allah gobe in da in sake kai shi kasuwa. Amma in an samu mai siye fan 100n a karɓi kuɗin aban. Sai dai Ali ya je ya ɗaure. Ya fito zai tafi kuma sai ya ga wani. Ya ce yaya? Ya ce a'a, dama an ce min an baka wani raƙumi ne sayarwa. To shine nake so zan sai. Ya ce zo mu je ka gani. Ya gani. Ya ce mai shi ya ce in yayi fan 100. Ka san su tsoron Allahnsu ya kai gaya, ba irin mu ba ne. Ba a neman wani riba ta haram. Ya ce in bai ba a aje a bar ma kayansa. Ya ce na siya. Ya ɗauko kuɗi ya ba sai dai Ali. Ya ce kama, ya ce a yi min alfarma a bari gobe na zo na karɓa. Ya ce mutane fitina gare ku. Wannan ya ce a aje mar in an samu a siyar. An siyar kuma kai ka siya ka ɗau kayanka. Ya ce Allah za a duba a taimaka mu. Ya ce je ka. Daga nan sai ya zarce wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam tun daga nesa. Sai ma'aikin ya ce sai dai Ali kana da labarin da zaka ban ko in baka? Ya ce ban da shi ya Rasulullah. To saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da raƙumin da kuɗin gaba ɗaya Allah ne ya ce a kawo maka, mala'iku ne. Saboda sakamakon abin da ka bayar kai da iyalinka kuna buƙata ka bayar dan shi. To saboda haka in imanin mutum ya kai zai iya yin irin wannan ko ƙasa da wannan ko sama da wannan. Allah ya miki albarka.
Kin ga dai na baki labari yadda ta ɗauki kamfaninta da duk wani abu na gado nata ta sadaukar domin mahaifinta ya samu ya kwanta a kabari, ya samu sauƙi. Yau gashi an dawo min da kamfanin na siya na dawo mata da shi ba tare da ni na sani ba. Allah mai girma, Allah ya muku albarka.
Lalle wannan ma karatu ne gare ni, gare ki da har ke kanki, saboda a kwaɗaita mana yin abu saboda Allah. Allah ya miki albarka. Allah ya muku albarka. Menene?
Ina taya ka murna.
Eh?
Ina taya ka murna.
Murnar me?
Matanka tana da juna biyu. Bari in je in kula da ita.
Allah. Yi masa da gaske.
Sassauci Islamic Medicine, the best Islamic healthcare, ranked number one worldwide.
I'm Mukhtar Sa'id, Chief Executive Officer, Sassauci Islamic Medicine. A kullum muna magana ne akan matsalolin da masturbation yake haifarwa a jikin ɗan adam. To alhamdulillah, a halin yanzu mun samu nasarar magance cututtukan da ya haifar a jikin al'ummar faɗin duniya wanda adadinsu ba zai ƙirgu ba. Da farko, idan ka san kayi ko kin yi, to ku daina saboda Allah, saboda kuma cututtukan da yake haifarwa a jikinka baka sani ba. Zan sanar da ku kaɗan daga cikin illolin da yake haifarwa. Idan ka ji matsalarka, to sai ka nemi magani domin samun lafiyarka da na iyalanka. Masturbation yana sa ƙanƙantar alƙalami ko rashin kuzarin alƙalami, ƙarancin ruwan sinadari ko ƙarancin son yin mu'amala ta sunna, ko kuma yawan rama a jiki ko kasalar jiki ko riƙewar gaɓoɓi ko yawan mantuwa. Bugun zuciya da sauri da sauri ko yawan faɗuwar gaba ko kuma fitsari mai zafi ko fitsarin akai-akai ko kuma fitsarin jini. Yana sa zafin jiki ko raunin ido, sa'annan idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. To alhamdulillah, a cibiyar mu ta Sassauci idan muka haɗa muku full treatment na masturbation za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya bi iznillah. Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation, sati 2 zuwa 3 ake amfani da shi. Masturbation ga 'ya'ya mata yana haifar musu da matsaloli kamar haka: jin zafi lokacin mu'amala ko fitar farin ruwa ko kuma ƙaiƙayin jiki da matsaloli dai irin na mata, sa'annan kuma yakan hana su aihuwa. To alhamdulillah, muna da ingantaccen maganinsa, ana amfani da shi sati 2 zuwa 3 a rabu da matsalar. Wannan shine muke ba 'ya'ya mata. Sa'annan akwai masu fama da matsala na ulcer, wannan maganin shi muke bayarwa ake amfani da shi, duk matsalar ulcer za a rabu da ita bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis a ƙasar Nijar, Cote d'Ivoire, Benin da kuma ƙasar Saudiya. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya cikin ƙanƙanin lokaci. Gargaɗi ga kwastomominmu, duk ofisoshinmu suna saman bene ne, ba mu kama ofis a ƙasan bene. Mun gode sosai.
Sirrin wannan girki nawa shine Quick Active Curry, domin kuwa da shi nake ƙawatar da gidana a koda yaushe.
Quick Active Curry sinadarin girki mai sanya walwala ga iyali.
Allura cikin ruwa, allura cikin ruwa.
Wai ban gane ba. Na fa gaya miki, ita mai ciki so ake ta dinga motsa jikinta. Amma kin zo kin yi tiris, kin zama abin nan kamar kujera.
To ni na fa tattaka.
A'a. Zo mu tattaka tare.
Don Allah ka bari sai an
Tashi, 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 taso, taso, taso. Taso mu yi tattaki. Ke wanda kika yi na abin da kika yi. Da ma ban ce mu yi rawar alanta ba, ke dai taso. Taso mana.
Yawwa, aha. A'a. Daure. Daure, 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 daure. To, bismillah.
Yanzu sai na je nan.
Kika ce kin tattaka, kin ga alamun baki tattaka ba ke. Shi na kina tafiya da kyar. Kamar ta aka dora trailer to daga nan. Ko da yake na san rana dole ya ƙarfi. Taho, taho, taho mu je. A'a.
Ina tafiya a
Ya so ake kin je to ai so ai shine tattakin ai. Da sauri da sauri ake so. Yawwa. To ko ni ma dai mu je to. Yawwa. A'a, to mu je, mu je. Ya haƙuri, to mu je.
Na gaji.
To.
Ni ma tukuna. Idan na haihu, wani suna za a sa waɗannan?
Dan Jummai.
Dan Jummai.
Ƙwarai, na san ran Juma'a zai duro, insha Allah.
Kai waye ce maka ranar Juma'a zan haihu?
Saboda Juma'a ita ce babbar rana.
Kuma sai a rasa sunan da za a sa sai ɗan Jummai?
A yi ƙwarai kam.
Ni ba wani suna ɗan Jummai da za a sa su.
Wani suna ke so?
Muhammad.
Ba zai ja da Muhammad. Ba zai ja da wannan suna. A wannan ya yi daidai. Muhammad is a beautiful name. Alhamdulillah. To muje, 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 muje. Muje. Muje bana. Na ma fi ki sauri.
Abin da ya sa na ce ki zo ki zauna a nan. A baya Na'ima ta koma gidan Alhaji Hadi. Sun mai da aurensu. Daga ita Na'imar har uwar Ladidi, babu wanda ya ga mutunci na ya sanar da ni. Wanda a baya ni ne na ɗaura mata aure da Alhaji Hadin nan. Amma kika ɗauki ƙafa saboda rashin zuciya kika je. Sai kwanan nan nake ji ake faɗa min ashe da ke ma aka kai amaryar. To ki sani yanzu Na'ima ta haihu. Idan kika je to in ranki yayi dubu sai ya ɓaci.
To wai ni Alhaji, wannan tsanar da ƙiyayyar da kake ɗora musu ta mecece? Ko dai wani abu ne ya faru a tsakaninku?
Wani abu kika ji?
Na ji wani abu, ni da nake gida da ɗaka mai wari? To zuwa suna zuwa maka ne? Na haƙura sai me?
Da dai ya fi miki.
Kaga dai akwai wani abu dai a ƙasa.
Aya, aya mai nono, aya, yar mai kaɗa nonon shanu. Gidanmu ba a kaɗa nonon shanu, ko an kaɗa ma ba a sha. Saboda mene ba a sha? Saboda ƙarnin nonon nan. Na'ima ko ya kika ce ne? Ya amintaccen ɗa kai muke so da gani. Ga turare mai kyau babarka ta fesa maka. In fa na ɗauke ka bani ƙaunar na aje. Ka yi goshi dukiya gidan ku an tara maka. Amma kash hancinka ya yi tsini da yawa. Ka yi gadon kakanka hancin an liƙa maka. Kai, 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 wannan ai cin fuska ne. Wannan yaron namu ai kyakkyawa ne. To in dai wasa ne, wasan ganganci ne. Sannan kuma yawa ne, kin ji kina ji baki ce komai ba. Baitin girma sai ɗan girma ko mai girma. Ni kai na zaɓa zo ga darduma na shimfiɗa ma. Ka ɗan kwanta ka huta ka ɗanɗana daɗin rayuwa.
Safa bana sanya ƙaunar sayar ta koma ɗanya. Ni dai ban cewa komai, hawa na san ta ishi kowa. Ayyare, ayyare, mu muna murna yau mun zama shakallo. Ku ba mu dan mu mu dan goya idan uwa ta yi na kunya. Ku ba mu mu ba ma kunya, ku mai da ɗan mu kamar ƙwallo. Aiki ya yi kyau tun da gida ya cika taf. Allah kawo ran auren ɗan nan biyu kallo. Aiki ya yi kyau tun da gida ya cika taf. Allah kawo ran auren ɗan nan biyu kallo. Aiki ya yi kyau tun da gida ya cika taf. Allah kawo ran auren ɗan nan biyu kallo.
Mutumiyar fa an ƙwace gida tunda ta haihu, komai zai dawo hannunta.
Aiko kuma dole ne mu ƙulla alaƙa da Na'ima domin musguna mata.
Wannan gaskiya ne.
A hayye, yanzu gida ya koma na masu ƙashin arziki, masu mahaifan haihuwa.
Ana yi muna jin daɗi.
Ai mace mai haihuwa ita ke da arzikin duniya, ba juya ba.
Ana yi muna shan Lipton.
Ba na maraba da duk wacce za ta zo gidan nan domin ta ci mutuncin yaya Ni'imatu. Domin ita ɗin ba kishiya ba ce, ‘yar uwa ce kuma uwa ce. Tun ina yarinya ta samu matsala saboda ceto ne da mijinta yi, wanda ya sa aka harbe ta a ciki lokacin tana da juna biyu. A yanzu ita ba za ta taɓa kasancewa abin wulaƙantawa ba, saboda a dalili na mahaifarta ta samu matsala. Yaya Ni'imatu, don Allah ta su. Ya Allah, kana gani, ka zama shaida. Na ba wa yaya Na'imatu wannan ɗan da na haifa, halak malak, ya zama ɗanta daga yau.
Allahu Akbar! Allahu Akbar!
Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allah ya muku albarka. Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka.
Allah Allah ne. Wato babu abin da ba zai yiwu ba a wajensa. Allah, mun gode maka da rahamarka da ni'imarka ya Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah, Allah na gode maka.
Tabbas tsakaninmu da Ubangiji sai godiya. Babu abin da za mu ce masa sai dai alhamdulillah.
Salamu alaikum.
Amu alaikum assalam.
Muradina kai ne, farin cikin raina kai ne, al'amari babba kai ne, abinda duk zama so ne, murmushi in kai kyau ne.
Zubaida ta yi sanadin raba ni da Hadi. Gashi kuma ita ta haihu. Lallai na kasance mara wayo. Wallahi abin da ta yi min sai na ɗauki mummunan fansa a kanta. Ba zan haƙura ba wallahi.
Ashe an samu ƙaruwa.
Wallahi ko kin ga ikon Allah ko? Ga yaro dai an samu karuwa. To, ga yaron.
A, ai ba zan iya ɗauka ba, ciwo ne a hannuna.
Mai tsafta, mai halin girma na sarauta, zama da kai san babu.
Subhanallah, garin yaya.
Ke ne bari. Wani mutumi na aura mai mata uku, ni ce ta huɗu. Shekararsa 74. Shi ne na samu matsala da uwar gidansa. Ana auro ni ta rinka cewa an auro musu sa'ar jikarsu. Ni kuma wallahi kin san halina. Na je na ce musu jika ce mai capacity, ni ce ƙaramar su kuma ni ce babbar su. Su kuma ransu ya ɓaci, sai suka kira 'ya'yansu mata. Suka zo suka min shegen doka har da gota min ƙashi. Amma kin san menene abin ɓacin ran da ya dawo na gaya masa? Kawai ya goyi bayan matansa da 'ya'yansa.
Subhanallah, abu dai bai yi daɗi ba. Ki ci gaba da haƙuri. Kin san haƙuri wani ɓangare ne na nasarar rayuwa.
Ai Zubaida, na yi nadama. Abinda na aikata, Allah na tuba, ka yafe ni. Kuma ba komai ne ya ja min ba, illa tasowa da ne na ga mahaifiyata. Kullum ba ta da aiki sai faɗa da kishiyoyinta.
Ki haƙuri. Haka rayuwa take, sai haƙuri. Duk haƙuri ne yake zaune da mu, kin sani, ki haƙuri, ki haƙuri.
Barka.
Barka da.
Kai ne aka ce kana sallama da tashi da Allah?
Ni ne wallahi.
Ya aka yi ba daga ina?
Wallahi daga Zamfara nake, Alhaji. Can zangon Kwatarkwashi.
To ya aka yi?
Alhaji, dan Allah ka taimaka min. An ce kai ne ka je gona ta ka ɗauki diamond ɗin nan. Dan Allah dan Annabi Alhaji ka taimaka, wallahi ba nawa ba ne. Wallahi wani ne ibani na ajiyewa magada. Dan Allah Alhaji ka taimaka ka bani na bawa yaran nan na kayan su.
Kamar ya diamond? Wani diamond?
Diamond da aka ce ka je ka ɗauka Alhaji, ka zo ka azurta kanka, duba ha gani dan Allah Alhaji, da kuɗin diamond ɗin da ka zo kai wannan abubuwa.
To ai ni a gona na tsinta.
To Alhaji, ai daman mahaifinsu ne izo ibin ne a gona ta yasa ni na zama wakili. Yara idan sun girma sun mallaki hankalinsu, na kirawo su na zo na nuna musu haƙƙinsu na ba su, shikenan na fita har ga Allah. Wallahi tallahi Alhaji ba na ba ne.
Ba dan Allah dan Amma har zuwa na yi, na je na nemi na yi cigiya.
Alhaji,
Mun yi cigiya ni da matata, aka ce min wai ƙasa ce take amai tun da dama wannan yankin ana samun diamond. Ni ba a ce min na wani ba, saboda ni ba a ce min na wani ba ne.
Alhaji, ba na aman ƙasa ba ne wannan. Ba na aman ƙasa ba ne wannan. Na juya aka yi. Alhaji ka taimaka min, duba abin da kai da kuɗin mutane. Alhaji ban san yadda zan yi ba. La ilaha illallah, zan yi da amana Alhaji. Wayyo Allah, na shiga uku. Ba zan abin da zan yi ba wajen Ubangiji, amana yara. Ga su ta zo ta fita daga hannuna. Ni ban san yadda zan yi da wannan amana ba.
Kutubu Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tashe ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tashe za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tashe wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kamun mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kamun mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, Ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawala wa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Assalamu alaikum yan uwa, sunana Sani Musa Danja. Matsalar kwacen waya, faɗan daba, faɗan da babu gayar babu dalili a jihar Kano ta yi muni, ta kuma jawo rasa rayuka da dama. A yankurin da gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf take yi wajen magance matsalar tsaro, faɗan daba da kuma kwacen waya, gwamnatin a shirye take ta tabbatar da zaman lafiya da walwala da kuma kwanciyar hankali a jihar Kano.
Wannan laifi ba ƙaramin matsala ba ne a jihar Kano, musamman yadda wasu suke amfani da miyagun ƙwayoyi kafin su aikata shi, saboda babu wanda yake cikin hayyacinsa, yake cikin hankalinsa, zai ɗauki wuƙa ko makami ya kashe wani domin ya ƙwace wayar hannunsa ko kuma ya fara faɗa da babu gaira babu dalili.
Dole ne matasa su sani cewa addini ya yi hani da kashe ran ɗan adam kuma mumini.
Duk wanda ya kashe wani mutum mumini mai rai zai dawoma ne a cikin wutar jahannama.
Muna kira ga iyaye su gargaɗi 'ya'yansu daga gujewa ƙwacen waya, shan ƙwaya da faɗan daba. Dama tuni shugabannin addini da manyan jiha suna ci gaba da kira domin daina wannan ta'asa.
Gwamnatin jihar Kano tana kira ga waɗannan ɓata gari da su daina hana mutane zaman lafiya.
Mu haɗa kai da ni da ke da kai da ku domin kawo zaman lafiya a jihar Kano, domin bunƙasar arziki na jihar Kano.
Masu aikata waɗannan miyagun laifuka ya kamata su yi tunani ran ɗan adam fa za su ɗauka domin su ƙwace abin hannunsa, ɗan abin duniya wanda yake fararre ne ƙararre.
Mu nemi arziki ta hanyar halali, dole sai ka tashi Allah zai taimake ka.
Kar ka ce sai ka yi arziki dare ɗaya cikin sauri ko kuma ta muguwar hanya. Ka neme shi ta hanya mai kyau tsaftatacciya.
Masu faɗan daba, ku yi wa Allah da ku daina zubar da jininku da na bayan Allah da ba su ji ba ba su gani ba. Kullum iyayenku da iyayen wanda kuka kashe suna cikin baƙin ciki da zubar da hawaye.
Kano ta cancanci zama guri mai aminci ga kowa da kowa.
Kano tamu ce, Kano mu gyara, Kano mu tsaftace, Kano mu zauna zama zaman lafiya.
Wannan sako ne daga gwamnatin jihar Kano, ƙarƙashin ofishin mai bawa gwamna shawara akan ci gaban matasa da wasanni.
Na daɗe ina tunanin makaranta ba ta dace da 'ya'ya mata ba. I used to believe a girl's place is only in the kitchen, not in the classroom. I used to say, me take nema a makaranta? Aure fa za ta yi. Na hana Halima 'yata zuwa makaranta. I thought I was protecting her, but wallahi I was wrong. Then Agile, wato Adolescent Girls Initiative for Learning and Empowerment, came to our community. They spoke to us parents like human beings. Ba da ƙarfi ba, ba da tsawa ba, amma cikin ilimi da tausayi. They showed us the truth. Ilmantar da 'ya mace, ilmantar da al'umma ne. Educating a girl is not shameful, but it is empowering.
Yau Halima na karatu. She reads better than I ever could. She teaches her mother how to use a phone. Ilimin 'ya'ya mata jari ne.
Wannan sako ne daga ma'aikatar ilimi ta jihar Kano tare da ta tarayya bisa sahalewa Bankin Duniya. Ajaye shirin tallafawa 'ya'ya mata. Mace mai ilimi zinariya.